Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce kuka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Bai sha mamaki ba sai da ya buɗe wardrobe ɗaukar kaya. Ya tarar da komai ta ware mashi wajen shi, ta killace su. Ta kwashe duk wasu tarkace masu datti ta zuba a laundry basket. Cikin natsuwa ya shirya, gami da taje sumar kanshi ta yi lif abinta. Ya fesa turare gami da zura jallabiya ya fito yana takawa cikin salon tafiyar shi ta ƙaƙƙarfan namiji domin zuwa sauke faralin sallar magriba. Washegari ma da nake nawa aikin haka Afnan ɗin ta zo tana taya ni. Rabi surutu rabi tsokana. Yo i tsokana mana zan ce tunda da ta fara shara ko goge-goge. Sai ta duƙe ko ta faɗa kan sofa ta ce wash Allah. Wallahi Anty Suhan na gaji da yawa, gaskiya kina ƙoƙari. Nakan yi dariya in ce Afnan kenan, meye na gajiya a nan? Aikina ne fa. A haka muka gama tana mai ƙara tuna min da cewa ƙarfe 5 fa na yamma za mu je shopping ɗin nan, don Allah in yi shiga ta kece raini. Ƙarfe 5 ta yi daidai da shiryawa ta, doguwar riga na sanya irin Dubai abaya ɗin nan da Alhaji Mustapha ya taɓa yo min tsarabarta. Abayar na matuƙar karɓata. Baƙa ce sosai har ƙasa sai dogon wando daga ciki haɗe take da gyalenta. Saboda haka sai ka ga dama sannan ka sanya hijab. Kwalliyar golden ne jikinta da adon wasu duwatsu farare daga sama har ƙasa. Wannan shi ya ƙara ƙawata rigar. Ban yi wata kwalliya ba sosai domin ni ba ma'abociyar shafe-shafen nan ba ce rambatsai. Hoda kawai na murza sai kwalli da na zizara ma idanuna haɗi da shafa lipstick mai ƙamshin apple. Shi ma fari ne da ɗan sirkin light pink. Fakin ɗin gashina na yi tuni, ni dama ba ma'abociyar kitso ba ce saboda gashina irin na asalin Fulani ne, mai taushi da sulɓi ga yawa. Ga yawa da tsawo wanda sai dai kawai in wanke shi in shafa mashi mai in haɗa shi in ƙulle. Hakan ya wadatar da shi. Turare irin namu na mata mai taushin ƙamshi na fesa haɗi da shafa humra 'yar Sudan da Anty Saudat ta bani kwanaki cikin kwalimarta. Sai ƙamshi ya haɗe ya bada wani ni'imtaccen ƙamshi. Ka gan ni kamar ba 'yar aiki ba. Afnan ce ta shigo cikin saurinta tana cewa Anty Suhan maza ki fito ga yaya can yana jiran mu, na lallaɓo shi zai kai mu. Kin san halin nashi baya son jira, ɗan oya-oya ne. Turus ta ja ta tsaya lokaci guda mamaki fal bisa fuskarta. Lokaci guda ta shiga taɓa hannuwa. Ta shiga tafa hannuwa sannan ta shiga faɗin Anty Suhan wannan kyau haka? Dube ki don Allah kamar wacce za ta je gasar kyau. Kina da irin wannan kyawun haka kike ɓoyewa? Jan hannuna ta shiga tana faɗin masha Allah. Wannan ai ni sai ma in ji kunyar jerawa da ke wallahi abu kamar ƙyanƙyasar inji. Ta ƙarashe da zolaya. Ja ne na tsaya ina cewa Afnan, Allah in kwalliyar ta yi yawa bari in rage. Yo ni wa zan ma kwalliya har haka? Murmushi ta sake yi. Da ya riga ya zama ɗabi'arta, ke wasa fa nake miki, ya Amin ne zai tsaya wani jiran ki har ma fa ya shiga mota mu kaɗai yake jira kuma ya ce in na daɗe zan ga wayan. Sai dai Idi direba ya kai mu. Ta shiga faɗi tana mai sake jan hannuna ni kuma na shiga binta kamar raƙumi da akala. A tsakar gida muka haɗu da umman tawa tana shigowa don shirya zuwa girkin dare cikin gida. Da addu'a da fatan dawowa lafiya ta bi mu sannan ta mana gargaɗi da mu kula da kanmu. ‘Ya'ya mata muke. To muka amsa mata gami da jerawa da Afnan ɗin. Kai ka rantse ƙawaye ne domin Afnan ɗin ta taddo ni a jiki. Sai dai ɗan tsawo ne kawai zan nuna mata. Ba kowa ne ma za a gaya wa na girme ta ba ya yarda. Bayan motar ta buɗe mini na shiga, wani sanyi ne mai ratsa zuciya. Ya mini sallama. Ban san lokacin da na ja numfashi ba gami da rintse idanuna ba sannan na saki ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Mota ce mai suna mota, na tabbata ban taɓa shiga mota makamanciyar wannan ba. Duk kuwa da tarin motoci na alfarma da suke gidan. Tada motar da ya yi shi ya yi sanadiyyar dawowata cikin hayyacina. Daidaita kaina na cikin sanyin magana na ce mishi ina yini yaya? Duk da ba na iya hangen shi sosai. Bayan shi kawai nake iya gani don ta saitin shi nake zaune. Sai Ayan da ya kwanta bisa cinyata ina iya hango motsawar shi da motsawar bakin shi ta cikin miran da ke maƙale na direba.
Lafiya, ya bani amsa a taƙaice. Ban kuma cewa komai ba, sai wasa da na shiga yi da Ayan yana bani labarin school ɗinsa a hankali. Ina jiyo Afnan tana cika shi da surutu da take zaune gidan gaba, wani abin ya amsa mata, wani kuma ya yi murmushi kawai ya share ta. A haka muka isa tangamemen supermarket ɗin da ya haɗa komai. Komai na kayan more rayuwa ana saida shi a ciki. Ɓalle murfin motar ne na ja hannun Ayan muka fita. Ya yi daidai da fitowar Afnan ɗin tana cewa, "Yaya, kai ba za ka shiga ba?" Girgiza mata kai kawai yayi yana miƙa mata ATM ɗin nashi. Gami da cewa, "30 minutes na baku, kuma ku yi maza ku fito, ina jiran ku. Ina da nawa uzurin, rigimar ki ce kawai ba na so." Da ya kai yakan ce mata Lil wani lokacin. "Ok, insha Allahu," ta faɗa tana mai ƙamewa cikin zaulaya. Zagayowa ta yi gami da kama hannun Ayan ta yi gaba, ni kuma na bi ta a baya kamar wadda ƙwai ya fashe mata. Tun da sanyin esin da ƙamshin motar yaya suka buge ni, na ji komai nawa ya kwance kamar an zare min lakka. Lallai yaya Amin daban ne, komai nashi ma daban yake. Ban san mun isa ba sai da na ji Afnan ta girgiza ni tana cewa, "Anty Suhan, lafiya dai kuwa? Ko ba ki da lafiya ne?" Ɗan murmushi na shiga girgiza mata kai ina mai cewa, "A'a Afnan, babu komai. Kawai dai wajen ne ya burge ni, mu shiga kada mu cinye lokacin mu a nan." Na cewa Afnan ɗin sai dai in taya ta zaɓe, haka ko aka yi. Duk abin da na zaɓa sai ta ɗauki biyu, kama daga kayan shafa, kayan maƙulashe, kayan sawa da su inner wears. A yamma da Nasrin ta ɗaukar musu kayan ciye-ciye saboda su ba sa buƙatar komai. Haka muka fito, masha Allah, gaskiya wurin ya yi kyau, ya ƙayatar da ni. Haka nake faɗa ma Afnan ɗin a hanyar mu ta komawa motar yayan. Ta ɓangaren shi baya son tunanin yarinyar kan nufe shi a lokuta da dama, sai dai yakan danganta hakan da tausaya musu da yake yi. Dube ta don Allah, gwanin burgewa yanzu. Kamar ta yi ta dawwama a haka. Ya kula tun shiga ta motar tashi, ƙamshin turarenta ya bayyana kanshi. Ƙamshi mai cike da kwantar da hankali. Yana so ta yi karatu. Yana so ta tallafi rayuwar ummanta. Yana so su sami ‘yanci, sai dai me yasa? Me yasa umman tata take da wani irin tunani? Me yasa ta nace ga rashin son tallafa musu da yake yi? Ya haƙura, ya haƙura tun ma kafin ta fara zargin ko yana da wata manufa tashi ta daban a kansu. Suhan yarinya ce mai cike da nutsuwa, mai cike da kamewa, tana da gudun abin duniya. Wannan kaɗai ya isa ya ba ma mahaifiyar tata. Wannan kaɗai ya isa ya yaba wa mahaifiyar tata. Ta nan fannin kuma ta ciri tuta, ta kai a yaba mata gaskiya. Kuma yana ganin ƙoƙarinta, ta yi aikinta na uwa ta haɗa har da na uban ma. Ya guntsi iska ya fesar. Yana sassaita kanshi ga barin kallonta tun ma kafin ta ankara, don baya son raini ya shiga tsakanin shi da ita. A haka muka isa gidan, Afnan ta kama min kayan muka shiga da su ɓangaren mu. Don ta nace can za mu ajiye kayan, ta fitar ma da kowa nashi. A cewar ta, rabon mu yau ya rantse duk siyayyar nan da aka yi. Cikin kuɗin yaya ne, shi yasa ta zage ta ɗibar mana son ranta tunda ba nata aljihun ba ne ya yi kuka. Ina jiyo ta tana cewa, "Yaya, ina so mu yi magana fa wallahi." Amsa mata yayi yana cewa, "To my lil, mu bari zuwa dare in na dawo. Sai mu tattauna. Yanzun dai ina da muhimmin uzuri, kin ji auta?" Ya faɗa yana mai murmusa mata. "Okay yaya. Bye bye, sai ka dawo." "A dawo lafiya," ta faɗa tana mai manna mashi ɗan ƙaramin peck a kumatu. Sannan ta sake ɓalle murfin ta fito. Na kula ɗabi'ar Turawa ta kama su har ba sa jin komai su rungumi juna ko sumbatar juna a goshi ko kumatu a gaban bainar jama'a. Ni ko tuni na yi nisa da ragowar kayan da Ayan ya saɓe a kafaɗata. Haka ta wawware ma kowa kayan shi har da Umma. Ta ɗauko mata atamfofi masu shegen kyau ƙwaya uku da lace guda biyu, sai hijabai masu ruwan kayan guda uku, da takalma ƙwaya biyu masu kyau zubin na manya. Godiya Ummata ta shiga yi da faɗan na biye mata ta kaso kuɗi da yawa. Wannan ai ɓarna ce, ba komai, ba komai Umma. Wallahi albarkar ku kawai muke nema, abin da ta ce kenan. Sannan ta yi ma Umma alƙawarin za mu kwashi kayan namu da nata, masu buƙatar ɗinki mu kai ma telan da ke ma gidan ɗinki. Umma ta so ta hana ta, a cewar ta hakan ma ya isa, za mu ba da nan cikin unguwa a yi mana. Ba sai ta ƙara yin wata hidima ba. Amma Afnan ɗin ta nace, ai babu komai wallahi, duk yi wa kai ne.
Ni ma ta ware min nawa kayan wanda sai da tsoro da firgici suka kama ni. Rabi da kwatar siyayyar ma ni ta yo ma. Kai ni Afnan wace irin ƙauna take yi mana har haka? Godiya na shiga yi mata tare da faɗin sun yi yawa ta rage. Ɓata fuska tai tana cewa ga dukkan alamu watan ɓatawar mu ya yi. Ai in ta zo Naija ba ta da ƙawar da ta fi ni, don me zan mayar da hannun kyauta baya? Ban ga yadda nake yin kyau ba idan na yi kwalliya? Dama maƙasudin siyayyar ni ce, saboda ba ta yo min tsaraba ba da za ta taho. Godiya muka shiga yi mata ni da Ummata lokacin da take kwasar nata kayan da ba su da wani yawa, sai kayan ciye-ciye kawai. Salama muka yi da ita tare da mana alƙawarin gobe za ta shigo mu sha fira in na gama ayyukana na cikin gida. Har bakin sashin namu na raka ta ina mai walwala da annuri a fuskata, domin duk wanda ya ce yana son ka ai ya gama maka komai a rayuwa. Ina ganin sauran ma'aikatan ana ta zunɗe na. To su ma dai da za ta wuce sai da ta gaishe su, ta masu ɗan alkhairi a cikin kuɗin da ke purse ɗinta. Amma duk da haka bai yi musu ba, masu mugun abu. Ganin wannan tarayya tamu ta watse suka ƙudura. Masu gulma suka naɗa domin a gabansu muka shiga da leda niƙi-niƙi, amma sun ga ta fito da guda ɗaya tal a hannu, ita ma ba a cike ba. Ashe yau Hajiya Babba da labari kenan. Wai dan ma ba su san Yaya Al'amin ne ya kai mu ba. Wai ni Allah, ai da kashinmu ya bushe daga ni har mahaifiyata. A haka dai na tura musu aniyarsu na juyo salin alin na shige namu ɗakin tare da turo ƙofa domin ɓoye kayan namu. Saboda wasu daga cikinsu 'yan ganin ƙwaf ne, za su iya leƙowa ko don ganin wainar da ake toyawa a cikin ɗakin. Ƙarfe 9:30 daidai Afnan ta yi sallama sashin yayan nata. Izini ya bata ta shiga daga ciki kai tsaye kujerar da yake zaune kai. Yana latsa laptop ɗin shi ta nufa. Sanye yake da tirikwata ruwan kunun kanwa wato army green da fara ƙal ɗin singileti. Sanyin falon madaidaici ne har yanzu. Gyaran da Swan ɗin ta yi ma ɓangaren nashi yana nan. Tunda ba yara ke akwai ba a sashen. Ba yawan abokai ya cika ba. Yo wannan muskilancin nashi zai bar shi ya yi abokai ne? Fuskar shi ta cikin hasken da yake fitowa ta laptop ɗin, lallai Yaya Al'amin ƙaƙƙarfan namiji ne. Hakan ko ya samo asali ne da gym ɗin da yake zuwa akai-akai a sashin motsa jiki na gidan. Kyakkyawa ne na gaske cikin kalar fatar shi fara tas-tas da ita. Murmushi yake bin ƙanwar tashi da shi har zuwa lokacin da ta iso wajen nashi. Hannu ya miƙa mata tare da zaunar da ita dab da shi yana mai faɗin, "Lil, wannan magana dai wace iri ce da har aka ba ta muhimmanci haka?" Kallo ta bi shi da shi tana mai ƙara jin ƙaunar yayan nata cikin ranta, shi kaɗai ne zai zauna da ita, ya fahimci damuwarta har ya yi mata maganinta. In ka ɗauke Anty Fina da dama ita wannan kamar uwa ta ɗauke ta, tunda a hannunta ta taso. Yaya, so nake mu yi wata magana mai muhimmanci. Da fatan za ka saurare ni kuma ka fahimce ni. Ka yi ma maganar tawa kyakkyawan duba na tsanaki don Allah. Yana ɗaya daga cikin dalilan da yake sanyawa yana ƙara jin ƙaunar ƙanwar tashi fiye da kowa a cikin 'yan uwan nashi kenan. Manyance da nutsuwa, tsara zance ga kuma girmama na gaba da ita. Yaya, wata alfarma na zo da ita da fatan za ka taimaka ka biya min wannan buƙatar. Na sani duk gidan nan babu wanda zan tunkara ya saurare ni kamar kai. Kuma na san za ka iya, shi ya sa na zo wurinka, yaya. Ta katse mishi tunanin shi cikin maraicewa, murmushi yana mai tattara dukkanin nutsuwar shi zuwa gare ta. Ina jin ki Lil. Wannan wace alfarma ce kike buƙata gare ni haka da kike ta kwana-kwana haka? Ya faɗa cike da murmushin da ke ƙara ƙawata mishi fuskar shi tare da fiddo zallar kyawun fuskar tashi. Dimple ɗin shi yana mai ƙara nutsewa ciki. Kumatun yana sake nutsewa cikin kumatun nashi. Yaya, maganar Swan ce. Ta faɗa cikin tarabbabin yadda zai amshi maganar tata. Ehem, ina jin ki. Afnan, me Swan ɗin ta yi ne? Ya amsa mata fara'ar fuskar shi na raguwa. Abin da ya ƙara tsorata Afnan ɗin kenan, cikin in'ina ta ce maganar karatunta, yaya. Look Afnan. Ya katse ta daga inda da take yi sannan ya ɗora da faɗin, Na riga na yi duk iyakar ƙoƙarin da zan yi a kan issue ɗin karatun yarinyar nan. Tun ma kafin ke ki zo, saboda haka ba na jin zan iya mai da kaina a cikin al'amuransu.
Tunda har mahaifiyarta ba ta son al'amarin karatun nata, zai fi kyau mu ma mu dakata haka nan. Mu bar ta ta yi ma mahaifiyarta biyayya, Allah ya sani mun riga mun yi iyakar iyayenmu. Ya ƙarashe magana cikin wani yanayi na ƙunar rai, lokaci guda yana ɗan ƙutawa gami da janyo laptop ɗin tashi ya buɗe. Ga dukkan alamu yana nufin ya gama magana kenan. Shiru falon ya yi, in baya ga ƙarar AC da take ba da sanyi kaɗan-kaɗan ba ka jin komai. Ita kanta Afnan ɗin shiru ta yi kamar ruwa ya cinye ta. Ta rasa menene tunanin Umman Suhan ɗin a kan ɗiyar tata. Amma dai ko ma menene, ita ba za ta bar lamarin haka nan ba. Za ta yi iya yinta tunda ta kula babban burin Suhan ɗin kenan. Dan dai Allah ya yi ta da kawaici da biyayya ga na gaba da ita. Musgutawa ta sake yi ba don ta gaji ba. Sannan ta maraice, dama abinka da auta, an saba shagwaɓa. Na sani wallahi yayana, sai dai ba za mu bi ta kan ummanta ba. Ita ba sanin daɗin abin ta yi ba, yaya please. Dan Allah ba dan ni ba ka taimaka mini, ba na so ma ta gane da sa hannuna. Shiru ya yi mata na wasu daƙiƙai sannan ya nisa tare da faɗin, to na ji, yanzu ya kike so a yi? Tuni fara'ar fuskar ta dawo. Afnan kenan, baiwar Allah, yarinya da kyakkyawar zuciya. Yawwa big boss. Ta faɗa cike da jin daɗi sannan ta kamo hannuwan shi ta riƙe su gam. Sannan ta ɗora da faɗin, Daddy, Daddy za ka yi ma magana. Shi ne kaɗai zai iya sa wa Umman Suhan ta yarda, ba tare da samun wata matsala ba. Please my lovely yaya. Shiru ya yi sai daga bisani ya nisa gami da faɗin, it's okay dear. Consider it done. Kar ki damu. Ina so ki bar maganar nan a hannuna, za mu san yadda za mu yi. Ni kaina ina tausayin rayuwarsu, mutane ne da suka cancanci a tausaya musu. Don ga dukkan alamu sun fi sauran ma'aikatan shiga halin damuwa. Matsalar ita Umman Suhan ɗin, ya faɗa cike da basarwa. Kai ka ce ma ba shi ne ya yi maganar ba, saboda ba za ka taɓa kawo ma ranka cewa muskilancin shi ma zai bar shi fahimtar wani abu ba. Miƙewa ta yi tsaye gami da ɗan yin wani ɗan tsalle cike da annashuwa. Na gode yaya, na gode. Allah ya saka da alkhairi ya bar ƙauna. I love you so much. Good night sweet yaya. Ta faɗa tana mai nufar ƙofa domin fita saboda dare ya yi. Da murmushi ya bi ta, wannan zuciya ta Afnan da kyau take. Tabbas shi ya san ko ba daɗe ko ba jima sai sun yi alfahari da yarinyar. Amin, ya furta a hankali cikin salon son kau da tunanin abin a ranshi. Domin aikin da yake yi Afnan ɗin ta shigo mai. Domin aikin da yake yi Afnan ɗin ta shigo mai, mai mahimmanci ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.